Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Makaranta ba. 'Yan ajin suka kwashe da dariya. "Silent!" Malamar ta tsawatar tana kallon kafar Ummi da kamar an ciro ta daga haƙa rami. Ummi kuwa
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Ummi kuwa gwanar kuka ta kama ƙasan farin hijabinta tana goge hawaye. "Wuce ki je ki zauna." Ta nufi wurin zamanta, can wuri ɗaya ta ci gaba da shashsheƙar kukanta. Tana jin muryar wani yaro cikin murya ƙasa-ƙasa yana cewa, "Baƙar tukunya yau an shafe ta da toka." Iya sam bata san makaranta Ummi ta tafi ba, kawai sai neman ta yi ta rasa, hankalinta ya tashi, ta fito tana zagawa tana neman ta. Ummi kuwa da ƙyar ta koma gida saboda azabar yunwa, har wani jiri take ji, tana ta addu'a Allah ya sa tana zuwa ga ta ga mamanta ta dawo. Sai dai kash, tsakar gidan nan fa ko shara bai gani ba. Ta kalli wurin murhun da maman ke ɗora girki, shi ma babu komai a wurin. Ta kalli ƙofar ɗakin su, ɗakin dai a rufe. Ɗakin Iya ta shiga ta nemi wuri ta kwanta ta fara kuka tana share hawaye tana kiran sunan mama da baba. Bacci ya ɗauke ta, sai dai hayaniyar Iya ta tashe ta. "Don ubanki ina kika je kika tayar min da hankali, nake ta yawon neman ki lungu-lungu kamar akuya." "Makaranta na je." "Uwar makarantar, kin gaya min zaki je?" Ummi ta girgiza kai. "Kawai don ki tayar min da hankali? To ubanki ma bai ɗaga min hankali ba balle ki." Ummi dai ta yi shiru bata ce komai ba. Iya ta gama zaginta tsaf sannan ta bata abincin rana, sai dai ba dan zai ishe ta ba, haka ta ci. Da yamma yarinyar da take tafiya da ita makarantar allo, Ni'ima, ta zo tafiya da ita. Ni'ima 'yar ɗakin Mariya ce, dan tana son Ummi sosai, ita take tafiya da ita makarantar allo. Kuma ta ji labarin Mariya ta tafi, Iya ta ƙwace Ummi. Ta tarar da Ummi a zaune ta yi shiru idonta duk hawaye. "Iya, na zo tafiya da Ummi makaranta. Ga ta nan, sai kun dawo." Iya ta yi magana tana nuna Ummi a wulaƙance. Na'ima ta tambayi Iya kayan Ummi, ta gaya mata inda suke, ta ga jiƙaƙƙun kaya a ciki. Ta ce, "Ummi, na ji kayanki a jiƙe, fitsarin kwance na yi ban sani ba. To ki daina haɗa su da kayanki masu kyau, idan mun dawo daga makaranta zan wanke miki su." Ummi ta saka mata kuka ta ce, "Yaushe mama za ta dawo?" "Ki yi haƙuri, ni ma ban sani ba, amma za ta dawo." Ta shirya Ummi ta saka ta a gaba suka tafi makaranta. Tausayin Ummi ya kama ta. Kwana ɗaya kawai Mariya ji take yi tamkar ta taka da ƙafa ta koma Gagarawa ta ɗauko ‘yarta. Duk sallar da ta ba ta iya addu'ar komai sai roƙon Allah ya kula mata da Ummi, Allah ya dawo mata da Umminta. A kwana a tashi Mariya ta gama takaba, sai dai tun bai fi wata 2 da dawowarta gida ba ta fuskanci tana ɗauke da juna biyu, kuma ta ja bakinta ta yi shiru, ta dinga rashin lafiya, ba cin abinci, duk ta rame ta fita daga hayyacinta. Maryam ta raka ta asibiti, sai a lokacin da likita yake yi mata tambayoyi ta tabbatar musu da tana da ciki. Da suka koma gida aka dinga yi mata faɗa saboda ya zama dole a sanar da dangin su Bashir maganar juna biyun nan. Watanni 4 da barin Ummi a hannun Iya, Ummi ta gane shayi ruwa ne, don duk da ba girma ne da ita ba, amma ta fi samun sauƙi da sassauci a lokacin da Mariya tana nan. Ga shi son makaranta ya shiga ranta sosai da sosai. Idan ta yi wa Iya laifi, sai Iya ta hana ta abinci. Da ƙyar take iya zuwa makaranta, sai dai da ka ganta a cikin yunifom ɗin nan, ka san babu kulawa. Da babu wanda ya kai Ummi tsafta a makaranta, amma wata ran idan ka ganta kamar ta shekara babu wanka. A wannan shekarun ita take wanka da kanta, idan gari babu sanyi sosai ta yi wanka da ruwan buta, idan da sanyi ta ƙi, don wataran ruwan kawai take zubawa a jikinta. Man shafawa sai Iya ta ga dama za ta bata ta shafa, shi ma ba iya shafawa ta yi ba. Iya ta daina bata, wai tana yi mata ɓarnar mai. Wanki kuwa sai idan Na'ima za ta yi nata sannan za ta haɗa da na Ummi ta yi ta goge mata, idan ba haka ba kuwa sai dai ta yi ta yawo cikin dauɗa. A wata ukun nan Ummi ta koma kamar rainon mahaukaciya. Wannan uban gashin babu mai kula mata da shi. Ga cin zali da yara suka ci gaba da yi mata. Tun Ummi na saka ran dawowar mama har ta haƙura. Saboda sabo, da sassafe idan ta tashi sai ta ɗauki tsintsiya ta share sashin, ko da kuwa ba zai fita ba, saboda haka mama take yi. Ta wanke bakinta da gawayi, ta jiƙa jikinta da ruwa buta ɗaya. Idan ba makaranta ta tafi ba, mutanen gidan wannan ya ja ya aika, wancan ya ja ya aika, kamar baiwa. Masu aiken nata wani lokacin Idan sun yi abinci su bata, domin kuwa ba ta ƙoshi da wanda Iya take bata. Duk ranar da ta yi kuskuren yi wa Iya fitsarin kwance kuwa, ko wani laifin sai ta kira Idris ta bashi bulala ta tuɓe Ummi ta ce ya zane mata ita. Gashi ya ci gaba da kawo mata farmaki. Gashi ta yi girman da ba zai yiwu ya ɗauke ta ba, sai ya tsiro da salon aike ya ce idan ta sayo ta kai musu ɗakinsu. Yau Idris ya kasa jurewa ya aike ta sayan omo. Ta dawo ta tsaya tana raɓe-raɓe, cikin ikon Allah sai ga Na'ima suka yi kicibis da Ummi a soro. Ta ce, "Ummi, tun ɗazu nake jiran ki, ina kallon yadda Malam Babba ya zane ki saboda makara, amma shine baki taho ba?" "Yaya Idris ne ya aike ni siyan omo, ya ce na kai masa ɗakinsu." "Ɗakinsu kuma? Ina laifin ya ce ki kai wa babarsa, kuma ina sauran 'yan gidan? To wallahi ko da wasa kar ki kuskura wani a mazan gidan nan ya aike ki ya ce ki kai masa ɗakinsa ko wani wurin da mutane, ko da kuwa za su dake ki ne. Ta waiwaya ta ga Auwalu zai shiga sashin mazan, ta karɓi omon ta ce, "Kai Auwalu, ka kai wa Idris aiken da ya yi wa Ummi, wuce ke kuma mu tafi." Suka tafi makaranta. Ta saya wa Ummi awara a hanya da suka je, ta zaunar da ita a makarantar ta bata ta ci. Suna tafe a hanya Na'ima na sake jaddada wa Ummi kar ta kuskura wani ya aike ta ya ce ta kai masa ɗakinsa a samarin gidan. Ta raka Ummi har cikin gidan, tana shirin tafiya Idris ya shigo yana yi wa Na'ima bala'i. "Wace ce ke a wurinta da har zan aike ta ki hana ta kai min aike?" Na'ima ta ce, "Kamar yaya? Makaranta za mu tafi, mun makara." "Dole tare za ku tafi makarantar? Har in aike ta ki hana ta kawo min saƙona? Amma dai da alama baka da gaskiya. Ba dai an kai maka aiken ba, ya za ka dinga aiken yarinya ka ce ta kai maka ɗakinka?" Nan da nan bala'i ya kaure, abinka da gidan gandu nan da nan aka taru, ya dinga kurari zai yi mata dukan tsiya. Iya ta hau Na'ima da masifa har da cewa kar ta sake shigowa tunda sharri za ta yi wa Idris. Ita duk wannan abin ba shi ne damuwarta ba. Tausayin Ummi take ji, ta kalli yadda Ummin ta rakuɓe tana kuka. Na'ima ta ce, "Ba abin da zai sake shigo da ni, insha Allah, amma dai wallahi Idris ka canja hali, mutumin banza kawai." Iya ce ta hana shi da cewa yayi sai ya zane Na'ima. Iya ta ce, "Kowa ya watse." Har ya nufi hanyar fita ya dawo ya shaƙo Ummi tare da luƙa mata wata irin ashar. Ƙara tai tana kakari, "Don ubanki daga yau idan na sake aiken kika biya wani wuri, ko kuma na sake ganin ki da wannan yarinyar sai na kashe ki." Ya jefar da ita a wurin. Ta riƙe wuya tana tari. Wani irin yawu mai kauri na wahala na zubowa daga bakinta. Ta cire hijabin makarantar tana goge gashin kanta. Tana gogewa. Gashin kanta kuwa kalbabi ce ta fi wata, ita ma Na'ima ce ta yi mata. Mariya kuwa sallar magariba ake yi, kawai suka ga ta fito daga ɗaki tana ƙoƙarin fita. Mama wadda take matar babansu ta riƙe ta ta ce, "Mariya, lafiya, ina za ki?" "Mama, kukan Ummi nake ji kamar tana ƙofar gida ba." "Mariya, Ummi na Jigawa, kina Maiduguri, ta ina kika ji kukan nata?" "Iya, wai ba kya ji ne? Ni kukan Ummi nake ji." Mama ta ce, "Iya kuma, ni ce fa Mariya." Mariya ta yi ƙuri da ido tana kallon mama, sai yanzu ma ta dawo hayyacinta. Gaba ɗaya ta kasa gane menene yake faruwa, bacci take ko idonta biyu, ita dai kamar kukan Ummi kunnuwanta suke jiye mata. Shiru Mariya ta yi tana bin mama da kallo, jiki a sanye ta ce, "Ki yi haƙuri, na zata gaske ne. Magungunan da na sha ne bacci ya ɗauke ni na ga Ummi." Mama ta ce, "Mariya, ki sassauta wa kanki a kan yarinyar nan. Kar ki je ki haukace a banza fa." Mariya ta amsa da to, "Ki dinga yi mata addu'a, Allah zai tsare miki ita." Gyaɗa mata kai kawai ta yi, ta koma ɗaki. Ummi kuwa ta ci kuka kamar babu gobe saboda zafin shakar da ta sha. Iya ta ritsa ta a ɗaki tana tambayar ta ko wani abin take gaya wa Na'ima. Ummi cikin kuka ta dinga girgiza mata kai tana tsoron kar ta dake ta. Har wayewar gari tana jin wuyanta babu daɗi. Ta yi wanka ta sanya cukurkuɗaɗɗun yunifom ɗinta, don ma an yi sa'a a wanke suke. Dama Na'ima da yamma ta ce za ta yi musu guga, aka yi uwar watsi. Iya bata kula ta ba, don haka ta yi sharar tsakar gida ta ɗau kofinta ta je sashin Sa'adatu da niyyar a bata kunu. Sai dai ta tarar ta gama raba wa yaranta sun sha za su tafi makaranta. Ta juyo da kofin a hannunta ta yi karo da Magaji. "Baki tafi makarantar ba ne?" Ta jinjina masa kai. Ya kalli kofin hannunta babu komai a ciki. "Kunun ma baki samu ba? Iya bata baki ba? Iya bata baki ba?" Ta jinjina masa kai. Ya karɓi kofin ya shiga sashin su na maza ya fito ya miƙa mata kunun cikin kofi. Har ƙasa ta tsugunna ta karɓa. Ta zauna akan wani kututture ta kafa kai ta dinga sha saboda uwar yunwa da take ji. Ta shanye, ya karɓi kofin ya bata ₦20 ta karɓa ta ce, "An gode, ki yi sauri ki tafi makaranta kar su dake ki." Ta ce to. Ta kama hanya ta tafi. Jin ta a ƙoshe da kunu ya sanya ta Ta tafiya cikin nishaɗi, sai dai yau ma ta makara. A bakin gate discipline master ta fara zane ta tare da ci mata mutunci saboda ƙazanta. Jikinta busu-busu, fuskarta duk busasshen koko, ga sauran kwantsa a idonta. Ta tafi aji tana kuka saboda zafin bulala. Ta je ta tarar an yi musu darasi. Ta buɗe jakarta da yanzu a baƙar leda take zuba su, duk sun zama shara da tarkace. Fensirinta kuwa dama tsintarsa ta yi, ya zama ɗan mitsitsi, da ƙyar ta iya riƙe shi ta yi rubutu. Headmaster ya shigo ajin, duk suka tashi suka gaishe shi, ya yi musu umarnin su zauna. Ya dubi malamarsu ya ce, "Malama, yara biyar za ki zaɓo min masu ƙoƙari, za mu tafi da su gidan talabijin. Za a yi wani shiri da su a haska su." Malamar ta ce, "Okay sir, yanzu kuwa." Ta tashi ta kira yara uku, ta huɗu ta kira sunan Salma Muhammad Bashir. Wani irin farin ciki ya kama Ummi saboda malamarsu ta zaɓe ta a cikin wanda za a tafi da su gidan talabijin na Jigawa. Tana ta murna za ta ganta a talabijin, don duk da rashin kulawar nan Ummi tana da matuƙar ƙoƙari. In dai aka yi darasi a gabanta to ta ɗauke shi. "Ke, ke tsaya," headmaster ya dakatar da ita a tsakiyar aji. "Wannan kuma ina za ta?" Malama ta ce, "Sir, yarinyar na da ƙoƙari fa, ita ce take first position." "A hakan? Wannan yarinyar take karatu? Ba ita ake kora ba, ba ta biyan kuɗin PTA? Da yaya take iya karatun?" Ta ce, "A haka ita take ta ɗaya." "Kai, canja wata don Allah. Haba, wannan ta yi muni da yawa. Wannan ko an saka mata kyamara ai ba za a gane ta ba. Baƙi ƙirin da ita haka. Ji uniform ɗinta fa, tubarakallah, ni wannan ta yi baƙi, samo wata mai ɗan kyan gani. Ke, koma ki zauna, ba za a tafi da ke ba. Ji kayan jikinta kamar 'yar cirani." Tuntsirewa da dariya da yaran suka yi, hakan ya ba wa hawayen idon Ummi ƙwarin gwiwar zubowa. Ta tafi lungun aji ta zauna tana share hawaye. Tana gani aka zaɓi wata daban bayan malamar ta fita. Suka ɗora da yi mata dariya da tsokanarta, har da masu ja mata hijabi suna ƙazama, ba ta wanka, ba ta wanki. Waƙar da aka saba yi mata a assembly idan an zo duban tsafta, har misali ake yi da ita na ƙazamai. Ana tashi ta fita daga aji, ta nufi gida har da gudunta don kar ma 'yan ajinsu su taso su tire ta a hanya. Ta ƙarasa tana numfarfashi, sai da ta ɗan huta sannan ta shiga sashinsu da sallama. Muryar Iya ta fara jiyowa tana hayaniya da muryar Baba Saminu. Bata san dai faɗan me suke yi ba, ta kutsa kai ta shiga. Wan mahaifiyarta ta gani a zaune suna ta jayayya da su Iya. Hayaniyar da suke yi ba ita ce ta dame ta ba. Murnar ta Allah ya sa da mama suka dawo. Bai lura da Ummi ba sai da ta riƙe hannunsa ya waiwayo ya kalle ta, ta ce, "Ina mama take?" Ya yi ƙuri da ido yana kallon Ummi, sai ka ce ba 'yar mutane ba. Yadda Mariya ke ƙalƙale ta take kula da ita, amma ya ganta kamar an janyo ta daga ramin ƙasa. Ya ce, "Baki gaishe ni ba." Ta tsugunna ƙasa ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya ƙalau, ya makaranta?" Ta ce, "Lafiya lau." "To ina mama na take?" "Mama tana lafiya, ta ce a gaishe ki." Ummi ta sake kallonsa ta ce, "To za ka kai ni wurinta?" "Ke wuce ki je ki cire uniform ki yi sallah." Iya ta yi mata tsawa. Ya yi shiru ransa a matuƙar ɓace, bai taɓa tunanin ganin Ummi a cikin wannan mummunan yanayin ba. Ta fito kanta babu ɗankwali, gashin nan ya cukurkuɗe, sai soshe-soshe take yi saboda yadda ya addaba mata da ƙaiƙayi. Ya dubi Iya ya ce, "Shikenan, tunda kun ce cikin ba naku ba ne ba, ba ku san da shi ba. Ni ba don wani abin hannunku ya sanya muka zo muka sanar da akwai cikin ba, saboda a cika umarnin Ubangiji. Amma tunda abin haka ne, Allah ya kyauta. Mu mun ji, mun gani, mun karɓa. Amma don Allah ku bani ‘yarta in kai mata. Mariya ta kasa zaune, ta kasa tsaye, hankalinta ya ƙi kwanciya. Ku ba ta ‘yarta don Allah." Ba rashin Ummi ne ya hana ta nutsuwa ba, mugun abunta ne yake koma mata kanta. Haƙƙina da na ɗana ba zai taɓa barinta ba. Ya dinga bibiyar ta kenan. Ganin idan ya ci gaba da zama wannan jayayyar za ta kai su ga maganar banza, ya sanya ya tashi tsam ya ce, "Shikenan, babu laifi, Allah ya kyauta." Jin ya ce zai tafi ya sanya Ummi fitowa da gudu daga ɗaki. Ta ce, "Ba za ka tafi da ni ba? Ka kai ni wurin mamana ba?" Ya durƙusa ya shafa kanta ya ce, "Ki yi haƙuri, insha Allah nan gaba kaɗan za ki koma wurin mamanki. Allah ya yi miki albarka." Ya ciro kuɗi 5,000 ya ba wa Iya ya ce, "Don Allah a canza mata uniform, a saya mata wasu 'yan kayan buƙata." Ba kunya Iya ta amshe tana harare-harare. Ummi ta tsaya ta bi bayansa da kallo har ya fice. Dukan da aka yi mata a kanta ne ya sanya ta dawowa hayyacinta. Ta firgita ta kalli Iya. "Duk wanda ya sake zuwa gidan nan kika ce ya kai ki wurin uwarki, sai na saka Idris ya zane miki jikinki. Wato salon a ce ba a kula da ke saboda ƙwarewa a munafunci kin tsotsa a nono ko?" Ta yi shiru ta sunkuyar da kanta ƙasa. Munafuka.
Ga muni ga ƙiba. Tashi ki wanke kwanukan nan na safe. Sumi sumi ta nufi wurin tattara ruwan wanke-wanke ta haɗa ta fara wankewa. Bayan sallar magariba Yaya Garba ya je ya samu mahaifinsu ya sanar da shi cewa Iya ta ce ba su san da ciki ba, don haka a nemi ubansu. Malam ya yi shiru, lamarin ya girmame shi, ya ce, "Haka suka ce? Wallahi matan nan ba ta da mutunci, ba ta da imani ko kaɗan. Baka ga yarinyar nan a halin da na baro ta ba, kamar 'yar jari bola saboda azabar datti da ƙazanta. Ƙyale su, yarinya kullum muna yi mata addu'a, insha Allah babu wanda zai sake bi ta kansu. Ita kuma Allah ya raba ta da ciki lafiya." Ya amsa masa da amin. Na'ima kuwa Ummi na ranta, amma babarta ta ce mata ba ita ba Ummi, dan kakarta ba mutunci ne da ita ba, kar ta yi mata wani sharrin. Sai dai takan ƙulle abinci wasu lokutan ta tafi da shi makaranta ta ba wa Ummi. Yanzu babu mai yi wa Ummi wanki balle guga, don haka dauɗa kamar ka kankaro ta a jikinta. Ummi na iya ƙoƙarinta wurin kaucewa haɗuwa da Idris, ga bala'in tsoronsa da take saboda dukan da yake yi mata idan ta yi laifi, babu tausayi babu imani. Allah ya taimake ta, wasu lokutan Magaji na taka masa burki akan wasu abubuwa. Tsabar rashin gyara ya sanya kwarkwata cikawa Ummi gashi. Kayanta duk suka cukurkuɗe suka yi mata kaɗan, tana zaune har saukowa kwarkwata suke yi daga kanta suna binta, sai dai ta ɓuya ta yi ta kwashewa ba ta son a gani. Ga wasu irin manyan ƙuraje da suka dinga fitowa a cikin gashin nata suna ɗurar ruwa, suka ƙara ba wa kwarkwatar nan damar hayayyafa babu ji babu gani. Banda zarnin fitsari da warin datti babu abin da take yi, don kuwa da kanta take yi wa kanta wankin kayanta. Wando sai ya fi kwana 3 a jikinta, ba ruwan Iya balle ta ce cire ki wanke. Sa'adatu ce babar Auwalu ta fara lura da ƙuraje na kan Ummi. Ta kama ta ta buɗe kan, ta ga ƙazantar da take cikin gashin. Ta nuna wa Iya, Iya ta yamutse fuska ta ce, "Tab, gaskiya ba zan iya taɓa wannan kan ba. To gashi ne ba kaɗan ba, gaba ɗaya ba irin namu ba, kalan na mutanen ƙetare, shi yasa nake cewa anya ma kuwa tamu ce, duk zuri'armu babu irin wannan gashin. Yanzu meye abin yi?"
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.